Sunana Manya, sana'ata kuma ga ta nan gyaran robobin babur. Alhamdulillah, tunda dai kaga dai ina da yara sun kai biyar. Daga cikinsu kuma kaga ɗaya yana da aure da 'ya'ya, kuma a nan ya samu. Wannan ma yana da aure da 'ya'ya da gidansa, kuma duk a nan Allah ya bashi ya ci. Ni ma ina da 'ya'ya aƙalla ƙasar na haifi ɗaya kai 14, kuma duk da wannan sana'ar ne musu komai. Kaga yana daga cikin nasara. Kuma yanzu haka 'ya'yan nan suna nan, kuma matana suna nan, kuma ina ci da su, ina sha da su, ina musu sutura daidai gwargwado. Sai dai yanzu da aka samu wannan tasgaro na lalacewar sana'o'i tun wannan abin da ya shigo, ka fuskanta har ka zo ka gurin haka ba jama'a. Amma in lafiya gare ki zaka zo ka tarar tun daga nan hannun babura ne ana sana'a. To amma yanzu duk mutumin da ya gaya maka cewa tun an shiga wannan ƙalubalen na tattalin arzikin ƙasa, to kowa ya taɓa shi, dan ba za ka ce kai kaɗai ba.
Na rashin tattalin arzikin ƙasa.
Domin banda wannan ba za ka ba da suke gurin haka ba, kai shigowar kama zai zama aiki. To amma ya zamu yi da wannan abu nan da lokaci ne Allah ya kawo shi, dole ka tafi da zamani, kai ta addu'a kuma Allah ya kawo ƙarshen abu. Kaga wannan ma nasara ce. Tunda misali duk daga cikin su nan kaga wannan a nan yake aiki, wannan a nan yake aiki, wannan a nan yake aiki, ga su nan dai duk a nan suke aiki. To amma ka gansu duk a zaune sakamakon me? Aikin yayi ƙaranci. Wanda in ba dan ƙarancin sa ba kowanne da tun ya kama kayan baburansa ko na mota ko wani makamancin haka yana aiki, ko tankuna haka na ruwa duk muna zuwa ne. Kaga alhamdulillah shi ma dai yana daga cikin nasara, tunda ba kai kaɗai ba ne zaka ɗebi wasu su ci a ƙasan ka har Allah ya ba su zuri'a da muhallin zaman su da 'ya'ya. Kaga ai alhamdulillah an ci riba.
Haka ne gaskiya.
An samu rufin asiri gaskiya. Ai buri na bai wuce cewar a ce misali gwamnati ta sa hannu a ciki, mu ɗebi yara mu ƙara buɗe sana'a, su ba da jari nasu a buɗe gurin, a ce an ɗebo yara an koya musu sana'o'in su ma su je su ci gaba. Ai kaga in ka ɗebo yara ka nuna musu hanyoyin samun kuɗi, kaga ka raba yaro da zaman banza, kuma kai kanka ka taimaki kanka domin rayuwarka tana ƙara ƙarewa. To amma in ka baza yara ka koda ƙarfin ka ya ƙare, su kuma yaran za su taimaka maka, kaga nan ma ci gaba ne. Babban buri ni ai buri na bai wuce cewar gwamnati sa hannu ta haɓaka gurin ya zama an samu ci gaba. An samu ci gaba. To kaga in mun samu wannan, kaga shi ma wani buri ne. Amma buri na bai wuce daman da yara a gwamnati sa hannu ta ƙayata gurin, ta gyara mana, ta sa mana kayan aiki na zamani, a nemo yara a zuba su a gurin. In ta ga za ta sa hannun jarin ta zuba, mu ci gaba da neman abinci. Duk wannan bai wuce cewa burin mu ba. In an fa samu ma ba samu ba ma kuma haka, amma alhamdulillah Allah ya a raka kwana nawa ne. Babban ƙalubalen na samu na farko, akwai lokacin da wani bawan Allah ya kawo mana gyara, muna nan da ni da wannan yaron da aka gyara nan da shi ɗan acaɓa suka zo. Ashe ɗan acaɓan nan ɓarna ya masa a mota, mu kuma mu sani ba. Suka tafi siyo kayan aiki da za mu gyara nan, sai ɗan acaɓa ya gudu. Ƙarshe aka kama ni da ni da wannan bawan Allah aka rufe. Sai na biya wannan kuɗin kayan mota. Kaga wannan tunda ba ni na siya ba, ba kuma ni na siyar ba, amma an zalunce ta wannan. Aka yi na aka rufe ni, na je na siyo kaya aka rufe ni, na ba wannan yaron kuɗi je siyo kaya, sannan ya dawo, sannan ne belinsa ne beli na. Kaga wannan ƙalubale ne na sana'a na samu tunda ban ji ban gani ba. To ai ka san kulli yaumin ana samu, domin wani lokacin za a kawo mana kayan su ɓata ka biya.
A matsayin ƙalubale.
Tunda bana nan ma an kawo kaya an ba wannan yaron ya ajiye, ban ma ga kayan ban ga wanda ya kawo ba, suka ɓata sai da na biya. Kaga wannan duk ƙalubale ne a sana'a. Kuma kamar yadda kake tunani cewa shine duk dai kana wannan sana'o'in namu, dole wata ran za ka riski ƙalubale. Amma babban ƙalubalen da za mu ce mu dai ba mu taɓa shiga kaya ko a ce wannan na sata mun siya ko kuma mun siyar ba, a'a. Kuma muna samun babura haka muna siya muna siyarwa, amma Allah ya tsare mu daga wannan. Sai dai wannan ƙalubalen na gama su ne dai wanda na riski kaina ana samun wannan ƙanana sau da yawa ana samun su. Kira da nake ga matasa shine su aje girman kai, kar su raina sana'a ko da ba tamu ba ce.
Za a ba.
Ita sana'a jaririya ake ɗaukar ta. Ko ni lokacin da na fara akwai wanda suka ɗauka abokaina ma ci baya ne. Amma ƙarshe tafiya ta tafiya ya sai dai kasance sha'awar ta suke su gaya za su yi masu taka wannan matsayin. Tuna wani lokacin da nake ganin abokaina suke gani sai in sa kayan 30,000 a jikina.
In sa kuma sama 100,000 a jikina, wanda kai matashi baka isa ka saka ba, ko yanzu zan ɗinka mai tsada in saka a jikina wannan lokacin da ake kan harkar aiki in fito, kuma abokan na da suke ganin su sun girma suna su ne za su yi maula da ni in tafi yawo da su in ba su kuɗi su kashe. Duk wanda ya sani a sheka ko yanzu na faɗa kan sun san ko waye ne misali. Kaga inda su ma sun aje girman kan za su zo su nemi wannan abin, ai ba ta inda yaro baya zama babba. Saboda haka matasa sun ga da hali su aje girman kai, duk ƙanƙantar sana'a su shiga su yi ta. Albarka kuma tana gurin Allah, in ya sa albarka a ciki kowace irin sana'a ce zaka zama wani abu. Amma me in ka ce sai ka wani ka yi aikin gwamnati ko me, shi ma aikin gwamnatin jagaliya ce. Dan sai gama karatun kai ta zama da kwalin naka, wannan bai da kwalin amma zama kwalin iska. Saboda me in ba Allah ne ka aikin ba, shekara nawa yana neman aikin, aikin bai samu. Amma kuma wannan sana'a ga nan da 'ya'yansa da matansa da gidansa, asirinsa kuma a rufe da babur ɗinsa na hawa. Kaga alhamdulillah asirinsa ya rufe misali. To inda ya tsaya ce shi ba zai zo wannan aikin ba sai ya jira aikin gwamnati. Kaga ana nan babu auren, babu gidan, babu babur ɗin, kuma bai da ko kwabo. Kaga bi babu kenan. Gwara wannan shi Allah ya taimake shi yana yar sana'a amma kuma yana ɗan haɗa da yawon ƙoroso.
Sunana Abdulfatai Abdulganiyu. Yanzu ni mai gyaran TV ne. Ana gyara ana sayarwa. Tun 1998, akalla shekara 22. Gaskiya an samu nasarori da yawa. Saboda zan iya ci da kaina har in taimaka wasu abokanai. Akalla wasu ma da suke karɓar kuɗi albashi. Kafin wasu wani lokaci kafin su gama karɓar albashinsu ko kuma wata ya yi nisa, idan ba su aro in lokaci ya yi sun ma sun karɓi albashi, za su yi mu da kuɗi na. Gaskiya akwai ƙalubale, amma in mutum ya sa abin da yake yi ba zai ɗauko wannan ƙalubale kamar wani abun ba ne. Saboda akwai wani lokaci mutum zai kawo aiki, ya zo wajen mai gyara ya zo aje ta, ya manta da shi. Wata rana ya zo kai sai ya ce ka fito mai da kayansa. Ba mamaki a lokacin kana cikin wani aiki kuma wani yana jiran ka zai karɓa wannan aiki. Ko kuma mutum ya kawo aikinsa zai manta da shi gaba ɗaya. Shagon mutum zai ga mai zama a cike. Shi za ga shagon masu gyara a cike. Da kyar ga wajen mai gyara kayansa bai za ga kaya da yawa a wajensa. Gaskiya ina kira matasa sosai yanzu, matasa yanzu ba sa so su yi wani sana'a. Ko su ma su koyi, ko kuma su koyi aikin hannu. Kuma aikin hannu yana da albarka sosai. Duk lokacin da ka ga dama za ka iya fito, kuma duk lokacin da ka ga dama za ka iya, in kana shagon ka mutum zai same ka ba wani rainin hankali da zai ma akan abubuwa na rayuwa dai. Za ka fito da kuɗi ka kashe abubuwa da abokaninmu suke amfani da suke yin aikin wata, in za su iya siya, mu ma za mu iya siya. Shi yasa nake ba matasa shawara, kar su jira gwamnati ko kuma su jira wani aikin kamfani da za a dinga biyan su albashi. Aikin hannu dai yana da kyau. Irin in ka yi tafiya ka bar nan wani waje, in ka je abun yana kwakwalwanka, za ka iya zama kanka ko kuma ka je ka zama da wani har ka gama sanin mutane a wajen. Duk gurin da na tafi yanzu gaskiya ni zan iya ci abinci a duniya. Dan kira ne zan yi abokanai na dan uwa da sun yi wannan sana'a, mu yi amfani da dama mu yi haɗin kai. Kamar can kudu yanzu suna haɗin kai, suna wani meeting a duk ƙarshen sati, Asabar na ƙarshen sati a yi meeting, har da wasu suna da wani lauyoyi haka, da wani abu ya taso a kansu za su iya defending kansu. Amma nan arewa nan ba mu da irin wannan haɗin kai, gaskiya ne wannan. Buri na kan shi yanzu, inda ce gwamnati za su iya ciki a dan ana taimaka mana, Saboda wani lokaci kana so ka saya kaya, ba kuɗi a hannunka ko kuma kuɗin bai taru ba. Amma irin gwamnati a nan taimaka mana haka, muna yi kuma muna sayarwa sosai.
Sunana Dauda Saidu, harkan sana'ar walda nake.
Ka yawo ka mutu ka sai yawo a garin lungu lungu ana ganin ka.
Gaskiya alhamdulillah, ina wa Allah godiya da hakurin da na yi na koyi wannan sana'ar. A koyi sana'ar yanzu ina da gidaje da motoci na sun kai wajen guda 10 a harkar sana'ar nan. Allah ya mata albarka. Ina da kamfanonin da suke ban ayyuka sosai ma kuwa, da irin su rafta rafta haka na gidan mai da aikin tankuna haka, duk ina yin su, da irin koran irin overhead tank na ruwa, duk ina yin kwangilolin nan. Har Kaduna ina zuwa aiki, da Zamfara da Sokoto duk ina zuwa. Ni burin da nake so dai in samu kwakwaran abin nan, in samu mutane yara da yawa wanda zai riƙe in koya musu sana'an nan su samu ci gaba, saboda yara zaman banza nan bai da amfani. Yawwa, shine abin da ke so yanzu, in taimaka wa yara su ma su koyi sana'a. Gaskiya yaran da na koya su sana'a sun kai wajen 28, yaran da na sani na yaye su. Gaskiya a cikin wayanda na koya 28, yanzu dai wanda sai suna harkar nan wajen guda 25 duk suna aikin nan har yau har gobe suna sana'an nan. Su kuma suna ci gaba sosai, kowanne dai da iyalinsa da komai da komai, yana taimakawa iyayensa, yana taimakawa al'umma, su ma kowanne da yaransa. To mu dai yanzu muna neman taimako ga gurin gwamnati in za ta taimaka mana a cikin wannan harkan, mu samu ci gaba akan wannan harkan da irin kayan aiki haka. Shine abin da muke so. Na samu ƙalubale da yawa, saboda lokacin da ke koyi sana'a gaskiya na sha wahala sosai a harkar koyi sana'ar nan. Ban zata ma zan tsaya ma in yi haƙuri in koyi wannan sana'ar ba, amma da Allah ya sa na tsaya na yi haƙuri na koyi sana'ar nan, gashi na kuma Allah ya yarda kuma yanzu kuma ina cin moriyar aikin nan sosai ba kaɗan ba. Don saboda in kana harkar sana'ar hannu dole zaka gamu da mutane kala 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 kala, wani ka samu mutumin kirki, wani lokaci muka haɗu da mutum da wanda zai ɓata ma rai. To irin waɗannan abubuwan na sha haɗuwa da su kala kala.